Uwa, ku ɗan yi haƙuri da Allah, an samu matsala ne, an samu matsala ne. Gyara insha Allah. To, wato ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, fitowa ta na fito ne saboda wani wanda ya kira ta ƙasa, kuma daga ƙarshe dai shi ya gudu, gaskiya ya gudu, dan na ta kiransa bai ɗauka ba. Da daman asali shi gogan nasu ne ya fara guduwa, shine Baffa Hotoro, amma dai sauran dai har yanzu wa'yansu sukan ɗan bugo waya. To abin da muke cewa shine, wato amsoshi game da hadisan da suke kawowa, mun jima da ba su, mun jima da ba su amsoshin nan. Kuma dukkanin wanda yake da fahimta, in dai yana yi ne saboda Allah kuma yana da hankali da zai ringa tantancewa, mun ba da amsa wayannan hadisan ba sa kan mahallin niza, ba sa kan mahallin niza, ba sa kan mahallin niza. Wanda ɗalibin ilimi shi zai gane haka. Yanzu a matsayinsa shi na ƙarami Baffa Hotoro da yake zagi, yake cin mutunci da tashanci ga malaman da suka yi wa sunna hidima, a matsayinsa na ƙasa, da Allah yanzu banda baka san ma yanda ake tattaunawa ba, yaya ma za a samu wata kalma wani sahabi ya gaya wani tabi'i wai ka ce shine hujjar ka kai ma, in dai a ce kana da hankali ka san yadda ake tattaunawa, dan Allah? Ko ka ce ai gashi Abdullahi dan Umar saboda ɗansa Bilal ya saba ya zage shi, in dai kana da hankali ya zaka kawo wannan a matsayin hujja gare ka, dan Allah, dan Allah? Ko ka ce ai ga manzo Allah ya gaya wa wani wata kalma gashi, da haka kai ma yanzu wayannan duk na sama kake kawowa, na sama kake kawowa sun ce wa na ƙasa kaza. To gurin da ake tattaunawa shine ku kawo inda na ƙasan suka kalli na sama saboda suna ganin sun saba suka ce musu kaza. Fa duk abin da muke cewa fa kenan, duk abin da muke cewa kenan. Abdullahi dan Abbas sahabin manzon Allah ne, malami ne, bijimin malami. Naufal tabi'i ne. Rabin rabin Abdullahi dan Abbas bai kai ba a karatu, a menene, a komai. Haka shi ma Abdullahi dan Umar, Bilal ɗansa ne, ya fi shi sanin sunna, malaminsa ne fiye da yanda ma ai kake ma zato, kuma haƙƙinsa ne ya masa tarbiyya. Oh, shi ma Baffa Hotoro tarbiyya yake wa su Malam Ja'far ɗin kenan da su Malam Albanin, shi ma tarbiyya yake musu, wato shine sama da su kenan. Har yanzu kana tattaunawa da mutum kana nuna masa cewa istidlali yake fi ghairi mahallin niza, ya kasa ya fahimta. Da haka mu duk mun gama da wayannan. Kuma abin da muke cewa shine, wato in banda ma rashin sanin ma meye ma karatu, amalu sahabi, ga nusus wayanda suka tabbatar da hani na mutum ya zagi ɗan uwansa musulmi, umum ne, kowa ya shiga ciki. Ai kawai abin da zaka ce shine wancan sahabi da ya zagi ɗansa ka iya masa uzuri, kishinsa wa sunna da kuma yanda ya ga ɗan nasa yayi fito na fito wa sunnan manzon Allah, wannan kishin a iya cewa an masa uzuri, amma ba a ce abin da yayi daidai ba ne. Manufarsa za a duba a ce an masa uzuri, amma ba a ce daidai ba ne a ringa istidlali da shi. Wallahi ni na rasa da wani irin tunani kuke fahimtar shari'a ne, na rasa da wani ilimi ne, da wace ka'ida ce ta karatu kuke fahimtar addini. Kuma na ce in ma kuna da hankali masu wayanda suke ma bibiyarsa, dan Allah in kuna da hankali, nan nan da ya gama zagin Dr. Idris, ai ya bashi haƙuri. To in dai zagin addini ne ana da dalili, Da cin mutuncin addini ne ana da dalili, to dan me zai ba da haƙuri akan addinin da yake yi? Kaga in kana da hankali zaka san ba addini yayi ba, shi yasa ya ba da haƙurin kenan. Da haka mu koma kan topic. Abin da muke cewa shine irin yanda suke zalunci, irin yanda suke zalunci wa malaman sunna, su ringa sa musu wa'insu kalmomi daga aljiwunsu. To irinsa yawa Malam Ja'far da Malam Albani shine abin da muke cewa a yanzu. Dukkanin kuma wanda yake so ko ya ji amsa a game da wayancan hadisan ya koma karatuttukan mu na baya, mun wuce wajen. Mun ba da amsa ya fi a irga, ka je ka saurara za ka ji amsa. To irin wannan gaba ta zalunci da rashin adalci, to irin ta ce ya zo ya yi wa Malam Albani da Malam Ja'far, ya tuhumce su da Boko Haram. Kuma abin da ya kawo wannan gaba shine ya zo yi wa Malam Musa raddi, ya sa masa kalmar da bai sa ba. Ai bana tare da Malam Musa ne, kuma na yi bayani. Amma haka sunna ta halatta min na sa masa kalma daga aljihuna, na ce ya faɗe ta kuma bai faɗe ta ba. To shi ya kawo mu haska irin salon zaluncin da suke gurin raddi ai. Shi yayi tatsarruki zuwa ga su Malam Albani da Malam Ja'far ai. Shine ai magana, amma ana ta magana, ni abin yana bani mamaki, wai ahli sunna ne kaga mutum a rikice a haukace yayi wannan sai ka kare ƙarya. Assalamu alaikum, akramukallahu.
Assalamu alaikum. Ta nake kaga karatun dama na bugo ne.
A ban ga gama ba. Na yi dan samu dan matsala ne kuma, amma dai yanzu na dawo ina nan.
Wato dama abin da nake so ne mudakala a kai.
Na'am, akramukallahu.
Wato abubuwa ne guda biyu, duk waɗanda suke shigowa wato suna taron abin ne kamar yadda shi ya koya musu.
Okay.
Malam, maganar da ka faɗa haka ne, kuma kaga irin waɗannan abubuwan wannan bawan Allah so yake koya wa mutane rashin tarbiyya. Rashin tarbiyyar da ya ɗauko yake yi. Yanzu kaga da kansa ya fito yake faɗa, Malam Abdulwahab malam har yake faɗa ya ce da buhu yake sa littattafai ya je ya ɗauki karatu a wajen Malam Abdulwahab, har ana ce masa ma bai ɗan. Amma ya zo maganganun da ya zo ya dinga gaya wa Malam Abdulwahab na zagi na jinci. Bayan da za a yi mutum mai hankali mai tarbiyya ka kalli malamin ka ka dinga yin irin wannan. Wannan shine farko.
Akaramukallahu.
Yadda ka gaya shi wa na'am.
Kaga daidai nan malam, idan suna so su ba mu hujja na halaccin tashancin da suke daidai wannan gabar da ka kawo, to sai su ba mu wani tabi'i da ya kalli wani sahabi malaminsa, ko tsakaninsu su tabi'ai, da ya kalli wani malaminsa ya masa wannan tashancin, to kaga sun ba mu hujja kenan.
To ai malam, akramaka Allah, kaga ba za su iya kawo wannan hujjar ba.
To
wannan maganar taka tana kan turba. To da na gaya maka wani abu. Duk hadisan da ya kawo, ya faɗi sahabi ɗaya da ya koyi da Ibn Abbas akan abin da ya kaga babu. Me yake nunawa? Wanda yake na ƙasa da shi ne yake faɗan maganar da ya saba, kuma ya faɗe ta ma da fushi saboda abin da ya yi ba daidai ba ne. Wanda za ka iya gaya wa na ƙasa da kai wannan a babi ne na faɗa, ba a babi ne na raji ba. Akwai bambanci tsakanin in na yi maka faɗa ba in na yi maka bayani akan raddul mukhalif ba. Raddul mukhalif akwai bambanci. Sannan kuma abin da yake faruwa shi wannan abu da din akramaka Allah.
Na'am malam.
Duk da dai cewa kaga ba zai iya kawowa ba ko? To malamai nusus da yawa, malamai nusus sun fa ƙirga wanda suka nuna cewa Raddi ga wanda za ka yi wa al-mukhalif, bai halatta ka zage shi ba, bai halatta ka ci mutuncinsa ba, bai halatta ka ci zarafinsa ba. Kai, aya fa ta fito ta ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar da yayi a Makka yana da mukhalif waɗanda su ci mutuncinsa, amma bai taɓa mayar musu da cin mutunci ba, bai taɓa yin wannan ba. To amma shi yanzu ya tsuntsunto wasu nusus wanda a ka'ida, kamar yadda ka faɗa, wannan nusus ɗin da ya cicciro, wallahi ma shi da kansa ya san cewa wannan nusus ba dalilinsa ba ne akan wannan abu da yake.
Gaskiya ne wallahi.
Abin da ya sa aka rawa kallahu inda dalilinsa ne.
Na'am.
Yanzu abin da na yadda da shi addini ne. Dan abin da yake in dai ya tabbata wannan dalili ne da ya zagi mutum ya ci mutuncinsa, to ya tabbata addini ne kenan, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To idan dai wannan abin addini ne, dan Allah malam Baffa Hotoro wani iri ne shi da zai zo lokacin da aka kama shi ya zazzagi a
Ɗahir Bauchi.
To me isa ya janye?
Ya janye addininsa kenan.
Addini ne ko daidai yake da ya janye ya daina yin sallah, daidai yake da ya janye ya daina azumi. A azumi addini ne, yanzu kawai dan ka kama ni ka ce na janye da abin da sai na janye, ko kuma na dawo abin da yake na gaskiya da na faɗa na janye daga
Wallahi malam san zuciya ne.
Shi kuma da kansa ya fito fa ya ce wannan abin ba daidai ba ne, ya ba daidai yayi ba. Ka fito ka faɗi wannan, yanzu kuma ka zo kana ci gaba da idan Allah wannan mutum ne malam. Magana ta gaskiya, su waɗanda suke sauraron su in suna da hankali, dan dai kawai ka san wani abu da yake faruwa aka rawa kallahu. Ka san wancan na Bauchin ba wancan Abul Fatai da me ya shuhura ne?
Da zage-zage.
Ba da cin mutane da zage-zage ba?
Gaskiya ne.
To dan wannan cin mutuncin da wancan yake da zage-zage, su waɗannan ahlus sunna sun yarda cewa ba abin da Abul Fatahi nan yake yi ba daidai ba ne. To yanzu sai gashi naku shi ma ahlus sunna ya zo yana yin abin da ɗan bid'a yake yi ba daidai ba ne.
Ka san wani abu malam?
Na'am.
Wallahi wani zubin ma hadda ma 'yan bid'a yake koyi. Ka gane cewa akwai wani abu da ya ce wai ɗan acaɓa. Munir Adam Koza shi ya fara faɗin wannan abu. Kaga da 'yan bid'a ma yake mana koyi cikin sunna.
Yi mana, yi mana, yi mana. Yanzu akwai wannan na ga an ɗazu na ga wani ya sa a TikTok ne irin abubuwan da yake dinga faɗa a kanka. Yana wane ya sha wiwi, ko kai mu yaushe ka fara shan wiwi, dan Allah wannan. Kuma yana faɗan maganganu na alfis. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu. Dan Allah wannan ba hani ba ne malam. Allah ne
To wai akar muka lawo.
Wai malam tanabazu bil alqab. Dan Allah wannan ba hani ba ne. To jiya na ji bidiyon da kai mudakala, lokacin da kai mudakala ina jin ka ce masa ko yana hayaniya ko yana shirme, sai ya riƙe wannan shirman wai kai ma gashi kana yi. To ai abin da za a gaya masa a wannan lokacin, faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Yanzu mutum idan ya zage ka in karama ka yi laifi?
Akar mukan lawo.
Ba ka yi laifi ba. To in dama in ya ɗauki wannan ma maganar da kai cewa kamar zagi ne ko cin mutunci ne, wanda wannan abun ba a sa shi ma a cin mutunci abin da ka gaya masa. To a je tasliman jadali ya ɗauka shi cewa cin mutunci ne an ci. To kai ne ka fara yi, albadi azlam.
Wato akar mukan lawo.
Dan Allah.
Wallahi so muke ya shiryu wallahi ni ka gane idan na ga Baffa Hoto da yana wannan abubuwan nan wallahi to sai yake bani Allah to sai yake bani.
Wato ka san wani abu malam? Wallahi akaramuka Allah kana ji? Ni wallahi malam kana ji, wallahi da shi da masu bin sa suna da nau'i na jahilci gaskiya, yanda na fahimta kenan. Amma yanda na fahimce shi akwai uwa da gaske yake yi gaskiya, yanda na fahimce shi. Kawai dai jahilcin da rashin fahimtar kaka ake mu'amalantar nusus shi ya kai shi zuwa ga wannan.
Eh ni eh
Ka san dalili?
To amma ni kuma abin da na fahimta ina da saɓani da a nan, ka gane, kafin ka je.
Yanzu yaya? Eh.
Saɓanin na kai nake da kai a nan wajen ba jahilci ba ne.
Allah ko.
San zuciya ne, wallahi san zuciya ne. Ai idan jahilci ne ko to akwai sauƙi. Ni idan jahilci ne ba zan ji tausayinsa ba.
A to amma kana ji anya babu dan amma malam kana ji malam ka san na jijjini ai ta ƙasa anya ba shi da ɗan matsala a hankalinsa ko wallahi dan an taɓa gaya mun wallahi.
Saboda ya je nan gaba in yayi karatu, ka gane ko, in yayi nan gaba in yayi tsaya na karasa, tsaya na karasa, nan gaba in yayi karatu. To ai shi ne abin da yanzu nake so na gaya maka.
Allah wa yana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa, Allah an gaya mun.
Wato inda jahilci ne ko akwai sauƙi, akwai sauƙi da zaka tausaya masa, kuma in Allah ya yarda nan gaba zai daina in ya samu ya nuna ilimi.
Allah an ce yana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa.
Amma ni abin da nake gani ba jahilci ba ne. Baffa Hoto da yana da tsaka da zai karanta nusus ya fahimta ya yi bayani. To kaga waɗannan abubuwan da yake yi kawai son zuciya ne, ya san gaskiyar yake dannewa. To wannan shi ya fi illa, shi ya fi babban zunubi.
Gaskiya malam kana ji ni ina ɗan ganin yana da ɗan matsala dan na taɓa ji an yi gaya mun wallahi.
Ya fi babban zunubi, shi yasa na fi tausaya masa. Son zuciya ne. Na?
An yi gaya mun gaskiya yana da ɗan matsala a wannan ɗinsa.
Kamar ta wani malami yake cewa idza kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. To shi abin da na fi sani ya sani, amma ya take yake wannan hanyar mara kyau.
Gaskiya malam kana ji? A'a gaskiya malam kana ji to ni gaskiya malam kana ji wallahi to eh hakan ni ka fahimta. Amma malam kana ji wato wanda ya karanci shari'a ya san yadda ake istidlali gaskiya ba zai taɓa bin hanyar da Baffa yake bi gurin istidlali ba gaskiya.
Na. A zai iya take ta, ya sani zai iya take ta wallahi.
A'a ka san abin da yasa ai nace haka? Ai kwanaki na taɓa zuwa.
To kaga tattaunawarsu da mai barota,
A nan ai wannan malam ai ba tattaunawa ba ce ta gundarin ilimi ko aikace na wannan.
za ka ga irin abin da ka kawo masa, ka gane irin abin da ka kawo masa cewa ya kafa hujja da ya istidlali da abin da yake sahihi da kuma abin da yake ya dace a kafa istidlali.
Eh ba irin
Irin wannan abin da ya kawo masa ya kawo babban hoto ba. Amma kaga a nan kuma ya taki.
ni gaskiya malam kana ji ni akwai ƙarancin fahimta ɗin.
To wancan abin da ka faɗa na cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa, to shi abin da zai baka wancan magana da ka faɗa da ke cewa kana tunanin yana ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa ne.
A ni an gaya min wallahi an yi eh Allah an yi gaya min yana da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa wallahi an gaya min.
To wancan abu eh ni ma akwai wanda ya bugo yake gaya mun da Allah na faɗa ko ku rabu da shi yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Akwai wanda ya bugo min tabbas, akwai voice ɗinsa ma yake gaya min cewa dan Allah a shi dan ya ce yana tare da shi da ni na manta ma sunansa, amma na yi rikodin yake yana tare da shi da amma yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Eh tabbas wallahi ni ma an gaya min. Ni tun kwanaki ma nan wajen shekara 3 ma.
To ni abin da nake cewa a nan wajen, ka gane ko, na maganar ƙwaƙwalwa ba za mu jefe shi da abin da wataƙila ba mu sami yaƙini a kai ba.
Allah ya kyauta. Allah ya tsare to Allah ya bashi lafiya malam.
To amma Malam Alkanawi, tasarrufat yanzu
Amma malam duk wannan zage-zagen da yake duk babu ai yaƙini yanzu. A a malam.
a'a, za ka ji mana aka rawa Allah, za ka ji mana tasarrufat ɗinsa yanzu ka ɗauki zagin da yawa Malam Dr.
A gaskiya malam.
Idris.
Kai gaskiya malam kana ji gaskiya dai.
Kaga in ka kalli wannan zagi a lokacin da yake wannan zagin ko ni sai da na ji a
To a waɗansu suna ta kira. Eh akar muka lawo an yi kiran ka ina ji. Malam assalamu alaikum yawwa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Yau wa wato a lokacin da yake wannan zagin ga Dr. Idris ba ta uwa ta uba, irin zagin nan na 'yan tasha ba, na 'yan tasha.
Akar muka lawo.
Abubuwan da tana iya yiwa abubuwan ta san masa suke, kana ji, abubuwan idan suka tasan masa wani lokacin kuma abin da din matsalar kwakwalwar sai ta sauka.
Eh. Ne suka tasa.
To idan ta sauka sai ya dawo hayyacinsa kuma sai ya abin nan. To kaga kuma tana iya yiwa ko kuma in zai yi wannan zagin, abin da yake tuhuma ku cewa wai ko kun sha wiwi. Ka san idan gaji mutum yana jifan ka da abin da kai bari'un minhu, to shi ne yake yin wannan abin, shi yasa yake ganin kowa ma yana yi. To wannan abin tana iya, ko kuma in zai yi karatun ya yi irin wannan zage-zagen, sai ya dan sha wani abu sai ya zo ya yi. Kamar yadda kaga waƙi'i ya nuna Abul Fatahi, ai waƙi'i akwai wanda suka gaya suka ce in zai wannan karatu zage-zage yana shan wani abu. Har akwai wanda yake gaya mu yake cewa ba ku ga idansa ba, in yana yi za ka ga idansa ya juye. To sai ga yana ta zagi yadda ya ga dama. To kaga dama idan mutum zai rashin mutunci, ko a irin yan iska idan za su yi rashin mutunci, yan shaye-shaye ɗin nan, ai idan suka shafe musu karo, to sun fi iya yin rashin mutunci yadda ya kamata. To wannan dai duk dai abubuwa ne waɗanda kake kallon dalilai wanda yake nuna haka.
Allah ya shirye su.
Amma yanzu kaga misali wancan, ai kaga da yawa Malam Ja'far aka kai shi abin nan ya ba da haƙuri, sai ga shi kai ma same abin da kai, ko da yake shi nasa yana saɓani da na malam na Abul Fatah, shi kazafi yayi, shi kuma zagi zagi yayi. To bai kamata a ce kuma in dai ka tuba tuba na hakika, kuma tuban nan da gaske kake da kai a DSS, to ya kamata dan Allah, dan Allah ka daina wannan abubuwan. Ni daga ƙarshe abin da zan faɗa, Malam Alkanawi, wato nasiha nake masa, nasiha nake masa. Kaga akwai lokacin da muka zauna aka yi maganganu masu kyau malam. Wallahi in ka zauna da shi sai kaga kamar ba shi ne yake fitowa ya wannan zage-zage. Wallahi dan Allah, ai da kai muka je, ai duk tare muka je da ku, da Malam Anas da ni da kai muka zauna.
Akaramuka Allah, ina ganin.
Eh.
Na'am malam.
Nace yanda muka zauna da shi aka tattauna abubuwa, za ka yi tunanin shi yake fitowa ya wannan zage-zage. Kaga akwai abin mamaki.
Gaskiya ne.
To shi yasa ni nasihar da nake masa, duk lokacin da ya ji wannan abin ya dan motsa masa ne ya dinga zage-zage, dan Allah ya daina yin karatu. Idan abin ya sauka sai ya yi karatu. Shine nasiha ta tasa ta farko. In dai har abin da muke zato na wannan abin akwai shi na dan motsin ka, to in ya ji abin ya motsa masa, dan Allah, dan Allah ka gaya masa, Malam Alkanawi, kai ma kai masa wannan nasihar a ƙarshe, dan Allah ya dinga tsayawa da yin karatu. Dan abin da ya sa mu muna ɗaukar sa Ahlus sunna ne, kuma muna ɗaukar sa abokin da'awa ne, to muna so ya shiryu fiye da yadda muke son ma wasu su shiryu. To in ya shiryu zai amfanar da al'umma. Dan Allah ya daina yi, in dai ya san abin da yake motsa masa yake waɗannan abubuwan, kuma daga baya ya zo yana da na sani. Yanzu kaga kamar na Dr. Idris, ai ya zo ya yi da na sani. Haka kaga na Dahiru Bauchi ya zo ya yi da na sani. Haka nan ma na mutane da yawa da yake wannan. Kaga da ya zagi Malam Ja'far ta uwa ta uba. Daga baya ya zo ya yi da na sani.
Malam Jafar din?
Wallahi da ya zagi Malam Ja'far yadda baka na tun kafin abin nan ya zazzagi. Ai da abin da yake
A'a, wai ba ya tuhumce shi ba ne kawai da Boko Haramun zagi?
ai bayan ma tuhumta da Boko Haram har zagi ne masa wallahi. Wallahi har bayan tuhuma da Boko Haram har zagi, duk da kunne na na ji wallahi.
Zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bayan ai yana tuhumtar ka da wani abu, to zaka ga sai ya hada da wasu kalmomi na zage-zage. Ai ka'idar sa ai haka yake, sai ya hada da kalmomi na zage-zage.
Kai.
To daga baya sai ya zo ya janye, ya ce ya fahimci abin da yake kai na cewa Malam Jafar ɗan Boko Haram ne kaza da kaza kuskure ne. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, kaga yanzu a karatun da ya jiya, a karatun da ya jiya na ga ka sa a shafinka yana faɗo wasu maganganu cewa wai Malam Ja'far ai yayi wasu maganganu, yayi kaza, wanda maganganun nan fa ba su da alaƙa da na su Muhammad Yusuf.
A'a malam, amma malam ya janye ya ce ai kuskure yayi. Eh.
Akwai duk maganganun da yake faɗa ko tun kafin ma a san Muhammad Yusuf Malam Ja'far ya huɗuba, wallahi wata huɗubar ma a gabana Malam Ja'far ya yi ta. Don wallahi huɗubar da yake cewa Malam Ja'far ya ce a ɗauko gariyo, a ɗauko kaza. Zan rantse maka da Allah, sanda Malam Ja'far ya yi wannan huɗubar, Baffa Hotoro wataƙila in ba yana yawo ba wando ba, to wallahi tallahi bai gama sanin kansa ba. Saboda ni na san na girme shi nesa ba kusa ba.
To Allah ya kyauta.
Wallahi lokacin da muka tuna a masallacin Dorayi Malam Ja'far yayi wannan idan zaka kwatanta girman girman Baffa Hotoro.
Eh wala malam, ni zancen ko an girmi wannan ma da mu daina dan wannan ba magana karatu ba ne saboda
Na?
Ai akramakallahu, na zancen an girmi wani, an girmi wani malam, saboda wa na fahimci so yake a ringa sauka daga fannin karatu.
Abin da yasa na kawo wannan a mu'uradin, na kawo ne dalilin da yasa lokacin da mu muke sauraron hutuban Malam Ja'far a wannan lokacin, to a sannan ma bai san kansa ba. Saboda wannan maganar ana magana wajen shekara yanzu idan ka ɗauke shekara 23 a cikin shekarun sa, nawa ya rage masa? In ka ɗauki shekara 23 a cikin shekarun sa, nawa ya rage masa? Yanzu mutuwar Malam Jafar tana neman ta tuci shekara 10 ma. To ana magana shekara 23 zuwa da wani abu aka yi wannan hudubar. To amma kaga yana ɗauko ta ya ce ai Malam Ja'far ya yi kaza, kaga ƙarya yake masa, duk so yake soka masa magana.
Allah ya kyauta.
Wannan shine saboda wallahi ni addu'ar da nake masa kullum, wallahi Allah yana gani ne wa Baffa Hoto addu'ar Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi da wannan zage-zagen da yake da cin mutunci da yake.
Allah shi.
Ya fahimci cewa da'awa daban, cin mutunci daban.
Wai da wannan zage-zage dai.
Lokacin da kake da'awa so kake mutum ya fahimci gaskiya. Yanzu ba ga Fir'auna ba, Annabi Musa ba za a tura shi wajen Fir'auna. Ƙarshen jabberanci Fir'auna ya ce shi Allah ne, amma sai aka ce faqula lahu qawlan layyinan. Malam, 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 wanda fiqhu ka fitar a nan wajen faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha? Annabi Musa Fir'auna ya girbe shi. Kaga a kan wajen da kake faɗan duk waɗanda yake kawo dalilin su ko na ƙasa da su ne, na sama da su suka yi musu faɗa. To a nan wajen Qur'ani ya nuna Fir'auna ya girma Annabi Musa ne, ya girma Annabi Musa nesa ba kusa ba. A gaban Fir'auna aka haifi Annabi Musa, haka ayoyi suka nuna. To da aka tura shi wajen Fir'auna, Allah sai ya ce ga ka'idar da zaka bi, tunda babba ne zaka yi masa nasiha. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Allah fa ya san Fir'auna ba zai imani ba. Allah ya san Fir'auna ba zai karɓi gaskiya ba.
Mu wallahi malam ma kana ji idan ma zai mu ya daina wa mu malaman sunna.
To da Allah da ya san haka
Eh, in ma zai yi ma ya daina wa malaman sunna.
Aka ramaka Allah, Fir'auna malamin sunna ne da aka ce ya faqula lahu qawlan layyinan?
A'a, wai ai ma'ana kana ji, ai mu a manhajin mu.
Yake ma ba malamin sunna ba.
Ai mu a manhajin mu malam, a manhajin mu akwai bambanci tsakanin yanda za ka yi wa malamin sunna da malamin bid'a.
Ai so nake Akwai tabbas haka ne, tabbas haka ne a manhaji
Malamin bid'a ma ba shi halatta, dan ba inda aka ce za ka zo.
ba shi halatta, amma bil ashaddi ma idan za ka yi wa malamin sunna ana so ka kyautata shi.
To ai shi malamin sunna malam kana ji, shi malamin sunna zuwa yayi ya tabbatar da daidai, sunna ya zo ya tabbatar.
Tabbas ne bil ashaddi. To shi ya ɗauki da shi a wajensa da mushriki da malamin sunna duk ɗaya ne a wajensa.
A'a, to ai kaga wannan kuma jahilci ne, wannan rashin fahimtar ma manhajin sunna kenan. Ai shi yasa muke cewa ba su gane ba.
Tunda yadda yake yanzu misali ya tambaye ka malam dan Allah, malam Abdul Idris, Dr. Idris Abdul Aziz malamin sunna ne.
Gaskiya ne.
Dahiru Bauchi malamin wane ne? Malamin bid'a ne ko? Ka gane? To da zagin da yayi wa Dahiru Bauchi da na Dr. Idris, wanda ya fi zafi?
Wallahi na Dr. Idris ya fi. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a wallahi shine gaskiya wallahi.
Inna lillahi. To ai wannan magana ta gaba da haka take. Kuma duk wanda ya musa a zo a sa masa na Dr.
Eh wallahi.
Idris da yawa Dr. Idris, a sa masa na Dahiru Bauchi da yawa Dahiru Bauchi, wallahi ko ƙaramin yaro wanda yake dan shekara 5 sai ya ce maka kai, wanda an fi cin mutuncin wannan.
Wallahi sun matallahi haka ne. Eh akramukallahu malam zan katse amma malam zan dawo.
To kaga
Dan akwai waɗanda za su yi kira.
A'a, bari ni ma zan gama yanzu, ana sallama da ya. To insha Allah, Allah ya samu dace mala Alkanawi, Allah ya saka da.
Amin, amin.
Amma da Allah a ƙarshen karatun kai masa da Allah ya sa, Allah ya yi shi.
To.
Allah ya yi shi. Kuma in na faɗi wata magana wacce take ta kasafi gare shi, ba na yi ne da niyyar yin kasafi ba, ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri, wallahi ba na yi ne da niyyar, ni na yi ne in uridu illa islaha mastata'at, wallahi so nake ya gyaru. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wassalamu alaikum.
Idan na yi sallah zan sake dawowa, zan sake dawowa insha Allah. Wato dole sai mun tashi mun koyar da karatu tsantsa wallahi. Saboda a matsayinka na ahli sunna dole ne ka san yadda ake istidlali ma. Dole. In ba haka ba sai wani can wani jahili ya tawawaitar da hankalinka, kai baka san ma ina ne ma mahallin niza ba. Har yanzu abin da muke cewa shine dukkanin abubuwa da suke kawowa a matsayin hujja, wala ba hujja ba ne, wallahi ba hujja a ciki. Kuma ba a mahallinsu suke kawo su ba. Eh, ba a mahallinsu suke kawo su. Eh, Allah ya sa mu dace. Zan dawo insha Allah.